Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shakka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen faɗa muku sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko sana'o'in da ya kamata ku yi, ko garurukan arziki, ko ƙasashen da ya kamata ku je neman kuɗi, da dai sauran shawarwari na rayuwa, ko gaya muku sunan jariran da ya kamata ku sa, sunayen da ya kamata ku sa ma jariran da aka haifa a kowace rana a mako, a ranakun kowace rana kenan a sati, da course ɗin karatunsu, da hanyoyin arzikinsu, da zoben da ya kamata a musu amfani da shi don samun buɗi da ɗaukaka, da kuma ayan da ya kamata a musu amfani da shi a lokacin da aka haife su don samun baiwa na ilimi da kuma arziki mai girma a rayuwarsu. Yau za mu fara da jariran da aka haife su a ranar Lahadi. Duk jaririn da aka haife shi ranar Lahadi, wato ranar Lahadi ranar ne Shamsu, tauraron Shamsu yake sharafi. To za a iya sa mai sunan da ya kamata a sa mai suna, sunan da ya kamata a sa mai don samun buɗi da ɗaukaka shine a cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki za a sa mai wato Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrafi'u ko Abdulwasi'u ko Abdulshafi'u ko kuma ko Shafi'u ko Nuru. A cikin sunayen annabawa kuma sunan da ya kamata a sa mai don samun buɗi da ɗaukaka su ne: akwai Idris, akwai Iskandar, akwai wato akwai Suleiman, akwai Zulƙarnaini, akwai Abubakar, akwai Umaru, akwai Usmanu, akwai Aliyu. To in Allah ya yarda zai samu buɗi da ɗaukaka da sunan da aka sa mai a cikin wa'innan. A cikin sunayen mata kuma akwai Habibatu, Habiba, akwai Khadija, akwai Maryam, akwai Salama, akwai Juwai, wato akwai Juwairiya, akwai Juwairiya shine Juwairatu kenan, akwai kuma wato Ruhaima, akwai Rafi'atu, akwai kuma to su ne dai. Sannan kuma ayan da ya kamata a dinga rubuta mai wato kwana 7 yana shanta don samun ilimi da ɗaukaka da buɗi da albarkan rayuwa ita ce alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, wato ƙafa 7, ƙafa 7 za a rubuta ya dinga sha insha Allah. Sannan kuma zoben da ya kamata a mai, tunda ana ma jarirai zobe don samun buɗi da ɗaukaka da kuma maganin baki da dai ɓangaren mayu da sauransu don samun tsari, to a mai zoben tauraron Shamsu. Shi wannan idan kun bibiye mu in Allah da muna badawa. Sannan kuma wanda aka haife shi ranar Litinin, a ranar da tauraron Kamar yake sharafi kenan, yake haskakawa, wato sunan da ya kamata a sa mai don samun buɗi da ɗaukaka a cikin sunayen Allah shine Abdulwahidi, Abdulwaris, Awwal, wato Abdulmalik, wato Abduljami'i, Abdulshakur, A cikin sunayen annabawa kuma za a iya sa mai babban suna shine Muhammadu, za a iya sa mai Hamidun, za a iya sa mai Ibrahim, za a iya sa mai Yaƙub, za a iya sa mai Shisu, za a iya sa mai Nuhu, za a iya sa mai Habilu, za a iya sa mai Yunus, za a iya sa mai Lukman, za a iya sa mai Abdulaziz. A cikin sunayen mata kuma wanda ya kamata a sa musu don samun buɗe ɗaukaka idan mace ce shine akwai Hafsatu, akwai Aishatu, akwai Rahmatu, wato akwai wato Hawwa'u, akwai Nafisa. A ayan da ya kamata a dinga rubuta musu don samun buɗe da ɗaukaka da ilimi mai albarka da duk abin da ake buƙata na ɗaukakan rayuwa shine ayan Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim ƙafa 7 a dinga rubutawa, za a iya ɗiga zuma. Insha Allah za a samu ɗaukaka wanda Allah kaɗai ya sani. Zoben da ya kamata, zobe wanda ya kamata a dinga sa musu don samun kariya da kuma samun nasibin rayuwa da kariya ɓangaren mayu da aljanu da sauran matsaloli dai da ake samu na lalurori na jarirai, wanda ana mai aiki da zoben, insha Allahu zoben shine zoben tauraron ƙamar, shi za a mai aiki da shi, in Allah ya yarda shi ma muna badawa. Sannan kuma wanda aka haifa ranar Talata, shi kuma ranar da tauraron Murik yake sharafi yake haskakawa, sunayen da ya kamata a sa mai don samun buɗe da ɗaukaka shine Abdulganiyu, Abdulhadi, Abdulbaki, Abdulkadir, Abdulsamad. A cikin sunayen annabawa kuma akwai Dawuda, akwai kuma Suleimanu, akwai Ɗaluta, akwai Ishaq, akwai Yaƙub, akwai kuma Yusufa, akwai Musa, akwai Harun, akwai Yunusa, akwai Hudu, akwai Salihu. A cikin mata kuma sunayen da ya kamata idan mace ce ya kamata a sa mata don samun buɗe da ɗaukaka shine akwai Bilkisu, akwai Maryam, akwai Maimuna, akwai Raihanatu. Ayan da ya kamata a dinga rubuta musu don samun buɗe da ɗaukaka shine da kuma samun ilimi mai albarka da arziki, wato shine Maliki Yawmiddin, Maliki Yawmiddin za a rubuta ƙafa 7, a ɗiga zuma a sha, in Allah da za a samu buɗi tare da ɗaukaka duk abin da ake buƙata. Sannan kuma zoben da ya kamata a sa musu don kariya da buɗi a rayuwansu, da kuma tsari na shaiɗanu da mayu da baki da dai matsaloli da ake fuskanta na jarirai, na lalurorin jarirai. To shine a zoben tauraron Murik. In Allah da idan a sa musu zobukan nan da muke faɗa, mafi yawanci yaran in ana musu aiki da shi laulayi ma za ka ga ba sa yi. Sai Allah yana ɗauke musu matsala na laulayi, irin matsalan da za a ce ma sai an je ana ta ma yaro allurori, wannan ba sai an je ana yi ba. Allah zai ɗaukake musu, za su kawo ɗaukaka. Kuma yaronka ina ga sai dai ka ji an ce ya bugo wani, ba dai a bugo shi ya dawo gida ba. A za akwai yaron da za ka ga an bugo shi ya dawo gida da gudu, wani ne ya dake shi. A wanda za ka ga yaronka Allah ya ba shi lafiya da kuma kwarjini da kuma juriya da kuma wato za ka ga bai da tsoro. Allah ya ba shi abun nan haiba. Sannan kuma wanda aka haifa ranar Laraba, sunayen da wato ranar da tauraron Uɗari take sharafi take haskakawa, sunayen da ya kamata a sanya mai don samun buɗe ɗaukaka shine wato Abdulrahim, Abdulbari, Abdulwahab, Abdullatif, Abdulhakim, Abdulwali. A cikin sunayen annabawa kuma akwai Zakariya, akwai Yahaya, akwai Hudu, akwai Ilyas, akwai Zulkiful. Daga cikin mata kuma idan mace ce, sunan da ya kamata a sa mata don samun buɗe ɗaukaka shine akwai Maryam, akwai Ruƙayya, akwai Latifa, akwai Rahima. A cikin ayoyi kuma da ya kamata a dinga rubuta musu suna sha don samun ƙafa 7 don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwarsu da kuma ilimi mai albarka da arziki.
Mai girma a mara yankewa insha Allah. Shi kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ƙafa bakwai za a dinga rubuta musu suna sha. Ko da ma da ruwan zafi za a iya ɗinɗimawa, ba sai da sanyi ɗin ba, za a iya ɗinɗimawa. Sannan kuma zoben da ya kamata a haɗa mai don samun buɗi da ɗaukaka da kariya daga sharrin miyagu da shaiɗanu da bakin mutane da ido shine zoben tauraron Uɗarid. Insha Allahu idan an yi mai aiki da wannan zobe za a samu yanda ake buƙata da yardan Allah. A wanda kuma suke so a fidda musu daga an haifi yaro, insha Allahu sai ku bibiye mu, Allah ya yarda za mu fidda muku da na yaranku da yardan Allah. Sannan kuma a yaron da aka haifa ranar Alhamis, yaron da aka haifa ranar Alhamis, shi kuma ranar da tauraron Mushtari yake sharafi, yake haskakawa kenan. Shi kuma sunan da ya kamata a sa mai daga cikin sunayen Allah shine Abdul Abdul wato shine Abdul Fatah, Abdul Fatah, Abdul Fatah. Akwai Abdul Rashid, akwai Abdul Haq, akwai Abdul Qawiyyu, Abdul Matin. Akwai kuma a cikin sunayen annabawa kuma za a iya sa mai sunan Harun wa Shu'aibu da Shu'aibu da Hassan da Husaini da Salihu da Hibru. A cikin kuma sunayen mata wanda ya kamata a sa mai don samun buɗi da ɗaukaka idan mace ce ta zo, to sunayen da ya kamata a sa mata shine akwai Salama, akwai Rashida, akwai Fadima, akwai Halimatu. A cikin ayoyin da ya kamata a rubuta mai, a rubuta musu su dinga sha don samun buɗi da ɗaukaka da samun ilimi mai albarka a rayuwarsu da samun arziki madawwami shine ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim ƙafa bakwai. Za a iya ɗiga zuma ko da an ɗanɗama da ruwan zafi babu komai, insha Allahu sa iya sha. Allah da za a samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma a zoben da ya kamata a sanya musu don samun buɗi da ɗaukaka da maganin baki da kambun baka da masu maita da sauransu, wanda dai da dai matsala na laulayin jarirai da ake fuskanta, to a sa mai zoben tauraron Mushtari, insha Allahu zai samu ɗaukaka da hasken rayuwa da kuma kariya. Sannan kuma wanda aka haifa ranar Juma'a, ranar da tauraron Zaharata wato take sharafi, wato shine yana daga cikin sunayen Allah wanda ya kamata a sa mai don samun buɗe da ɗaukaka shine Abdulrazak, shine Abdulhafiz, Abdulaziz, Abdulbasit, Abdulhamid, Abdulmajid. A cikin sunayen annabawa kuma za a iya sa mai Adam, Yusuf, Yaqub, Yusha'u, Armaya'u, Ayuba. A cikin idan kuma mace ce aka haifa, sunan da ya kamata a sanya mata don samun buɗe da ɗaukaka wato shine Hajara da Amina, wato da Amama da Umama, da kuma ko Amaman dai ko Mama, da kuma Zulaikha. A cikin ayoyin da ayan da ya kamata a dinga sa mata, a rubuta mata, ayan da ya kamata a rubuta mata, a ɗan ɗiga zuma a tafasa a dinga sha don samun buɗi da ɗaukaka da madawwamin arziki da ilimi mai albarka shine siratal ladzina an'amta alaihim, siratal ladzina an'amta alaihim ƙafa bakwai. A zoben da ya kamata a sanya mata don samun buɗi da ɗaukaka da kuma maganin baki da mayu, ido da dai sauransu da laulayi na yara shine zoben tauraron Zaharata. Zoben tauraron Zaharata duk dai muna badawa insha Allahu idan an tuntuɓe mu, Allah da za a samu ɗaukaka da buɗi da lafiya. Sannan kuma sai na ƙarshe, ranar Asabar kenan, Wanda aka haifa ranar Asabar, ranar da tauraron Zuhal yake sharafi, yake haskakawa, wato a cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kamata a sa mai don samun buɗe da ɗaukaka su ne: akwai Abdulmumini, akwai Abdulgafur, akwai kuma Abdulkarim, akwai Abdulra'uf, akwai Abdulqudus, akwai kuma Abdul Jalil. A cikin sunayen annabawa kuma wanda ya kamata a sanya mai don samun buɗe da ɗaukaka, wato shine Ibrahim, Ismail, akwai Lut. A cikin sunayen mata kuma wanda ya kamata a sa mai don samun buɗe da ɗaukaka shine akwai Fadimatu, akwai Zainabu, akwai Aminatu, wato akwai kuma shine dai sunayen. A ayan da ya kamata a sanya musu, a rubuta musu sha, wato a ɗan tafasa musu dai su sha kwana 7 da ɗan a ɗiga zuma don samun buɗe da ɗaukaka shine ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Insha Allah wannan shine ayoyin da za a musu don samun buɗe da ɗaukaka da ilimi mai albarka. Zoben da ya kamata a musu don samun buɗe da ɗaukaka da maganin kambun baka, maita, tsafi da sauran dai matsaloli na shaiɗanu da kuma laulayin yara da maganin baki da ido don dai samun lafiyan yaro da ɗaukakansa a rayuwa, za a iya mai zoben tauraron Zuhal. Wannan shine jerin sunaye na jarirai da aka haifa a kowane rana a cikin mako, sati. Sannan kamar yadda muke ƙara gaya muku, wannan ilimi da muke kawo muku na taurarin ɗan adam da burji da dai abubuwa da muke kawo da auraraki da duk abubuwan da dai ku ji muna yi, to lalle muna da ilimi ne, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin wa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. Wannan ayoyi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su a cikin Alƙur'ani. Dan ma ayan da yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Kaga ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, shine wanda ya sanya hasken rana, wal qamara nuran, da hasken wata, wa qaddarahu manazila, kuma wato ya kaddara musu masaukai. Su ne nan guda 24, su ne irin su Dabran, Jabha, irin su wato Hai'a, irin su wato Zabnan, irin su Nuɗaha, suna nan da yawa. Su ne manazil na ranaku da watanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su a cikin Alƙur'ani. Su kuma burjai ga su nan guda 12, su ne adadin shekara. Kuma burjan nan da kowanne tun daga Himlu zuwa Hutu, kun ga su ma mutane kaso 12 ne muke kenan. To kaga duniyan tana juyawa da ɗan adam ne ma gabaki ɗaya. Ɗan adam ne a cikin yake juya duniyan ma. Saboda haka yayin da ya ce li ta'lamu adadin sinina wal hisab, na yi wannan ilimi ne don ku san wato adadin wato shekaru da hisabi da lissafi. Ma khalaqallahu zalika, ban halicca wato ban yi haka ba wato illa bil haqq, wato sai da gaskiya. Yufassilu ayati, na bayyana ayoyi da qaumin ya'lamun, don mutane sani. To kun ga Wannan Allah subhanahu wa ta'ala lalle umarni ya akan cewa lalle a nema ilimin hisabi, a san lissafin rayuwa da lissafin sana'a da lissafin kwanakai da lissafin komai. To dukkan yana ƙunshe a cikin wannan ayoyin, sun zo dai da abubuwa da dama wanda a shekara ɗaya ma in za mu yi bayani a kullum ba za mu iya sharhin wannan ayoyi ba, akwai wasu ma da ba mu kawo ba. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza aratta amran fatadabbar aqibatahu na sharran fantahi wa in kana khairan famdi. Shi ma dai dukka akwai wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka nufa za ka yi abu, to ka duba meye ƙarshen sa zai kasance. Idan ya kasance alkhairi ne ka yi, idan sharri ne ka bari. To ta yaya za ka gane? Ai dole sai da istihara, tunda ba gaibu kake gani ba. Istiharan ka shine gaibun ka. Ko likita ai sai ya auna yake gani, shi ma gaibunsa yake gani. Yawwa, tunda gaibun kala kala ne, akwai gaibun da Allah subhanahu wataala ya baiwa ‘yan adam suna ganewa, ga shi nan ƙarara. Eh, sai ma ka tafi ɓangaren likitoci, ga shi nan sai a ce maka za a haifi jariri kaza, za a haifi namiji ‘yan biyu ne. To in ka ce Allah ba wanda ya san gaibu sai Allah, ai akwai gaibun da ya ban ma ɗan adam. Wannan ya ban mai ne saboda ya ilmantar da, ya ba shi baiwan sanin wannan ne saboda ya saita mutane kan hanya su samu mafita. To saboda haka da haka muke sanar da masu buƙata a fidda musu nasu, za su iya tuntuɓar mu. Kuma muna ƙara sanarwa duk wanda ya saurari bidiyon mu ya yi liking, ya yi share, ya yi subscribing, ya yi following, saboda su ma al'umman duniya su amfana. Tunda wannan abu muna yi ne don Allah, sadakatu jariya muke yi saboda mutane, Allah ya kawo mana sauƙi, kuma tunda abu ne wanda yake a ɓoye, dole sai an fito an bayyana, kuma shi ne mafitan da mutane ya kamata su bi ma su samu mafita. Hanyoyin nan na addu'a duk addu'o'i ne ai. In an baka mafita an ce kai kaza, addu'a ne. Hatta nan magani in ka je kemis ka ansa magani wajen likita ka sha, ai addu'a kai, Allah ya yi maka. Eh, amma da za ka ji ciwon kan, a mutane kaso 100, kaso 99 za su iya jin ciwon kai sai ta cewa Allah ya yi bai yaye ba. Kaso 1 ne ƙila za a samu masu imani da za su ce to, amma kuma sai Allah ya yi likitoci masu magani, ko suna baka magani sai ka warke, to shi ma addu'a ne. Saboda haka taimako ma addu'a ne. Sanin yadda ya kamata ka nufa don samun mustajaba, ai ka ba Allah neman zaɓi ne. Saboda haka muna sanar da mutane masu buƙatar a fassara musu tafin hannu za su iya turo mana hoton hannu ta WhatsApp ko su kira su gaya mana zanen hannun, insha Allah za mu fassara musu da yardan Allah. Ko masu buƙatar fassarar mafarki. Sannan kuma masu buƙatar zobe, akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya. Sannan kuma akwai mai kadimi wato ruhani, duk da dai ɓangaren kawo dukiya ne da ɗaukaka da bunƙasan arziki. Ayyukansu dai yana da yawa, su lalacewan harkoki, rashin cika alƙawari, abubuwa dai da dama, ko kai ka ƙi cikawa ko a ƙi cika maka. Sannan kuma muna da turare wanda yake na ɓangaren farin jini da kwarjini, wanda yake duk masu buƙata a ba su, na ɓangaren samun zaman lafiya a wajen miji, ko neman aure ana ta so a yi auren abin ya gagara, ko kuma ɓangaren ɗaukakan kasuwa, insha Allahu za su yi aiki da shi. Akwai kuma na sabulunsa, shi yana ma gyara fata insha Allah. Sannan akwai na sanyi. Wannan magani yana maganin sanyi kowane iri idan kun yi aiki da shi, maza ko mata. Wanda Allah ya jarabce shi da matsalar sanyi, Allah da zai iya bibiyan mu da dai sauran matsaloli. Kuma insha Allahu ko da jinya ne kuke ciki wanda an kasa gane magani, za mu iya gaya muku asibiti za a je ko na gargajiya ne, insha Allahu za mu sanar da ku. Idan asibiti ne za mu sanar da ku, in ma na gargajiya ne za mu sanar da ku da yardan Allah. In kuma maganin ku na wajen mu ne, in Allah da za mu faɗa muku kuma za a warke da yardan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Da ikon Allah. Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro na.